Mai tambaya ta gaba take cewa mijinsu ne wai yake amfani da ita da kishiyarta a tare. Ta ce sun yi wajen sau 5 saboda matsanta musu da yake yi. To yanzu sun bijire masa. Shine abin ya kai wai har da duka. Shine
Ban gane wannan fatan bai taka ba. Menene kake so ka ce?
Miji ne yake haɗa matansa guda biyu. Ita kenan wacce ta rubuto tambayar nan, da ita da kishiyarta yake haɗa su ya alaƙa da su a ɗaki ɗaya.
Eh?
Eh, ta ce an yi har sau 5 saboda yana matsanta musu. Har ya sa su dai aka yi har sau 5. To yanzu sun bijire. Sun ce wallahi su ba za su ci gaba ba, shine yake hadda
Yanzu daman ana samun wanda zai iya wannan abu?
Wallahi gashi dai ta rubuto. Ta ce dan Allah malam ya taimaka.
Anya wannan ba tsafi yake ba ko ba wani tsafi ya je karɓo a wajen wani boka ba kuwa?
Shaidanci.
Yanzu mai hankali, mai mutunci, ba ɗan butul ba, mai kunya ya ɗauko waccar matar, duba kishin mata fa.
Wallahi.
Injiniya, ka lura?
Kishi ba?
Duba kishin mace fa. Ka ɗauko ta ka sa ta a ɗaki a wuri guda, kai alaƙa da ita, ɗaya tana kallo. Wani irin dabbanci ne da shiga hakkin ɗan adam. Ai ko ban ja aya ba ko ban ja hadisi ba, ai akwai shiga hakkin ɗan adam ma, babu ɗan adam taka a cikin wannan abu. Kan na tsawaita, haram ne, bai halatta ba. Na farko akwai ganin tsiraicin juna. Idan shi namijin ya halatta ya ga tsiraicin kike, to ita kishiyarki ya halatta ta ga tsiraicin ki? Sannan ke da zai haɗa ki da kishiyarki wuri guda, ya halatta ku kasance wuri guda ta ki ga tsiraicinta? Wato irin waɗannan tambayoyi ne wasu mutane waɗanda ba sa bibiyan mu a karatuttuka, idan sun ji fatawar ana fata sai su ce ƙarya ne. Saboda me? Ai gani suke kurin, ai hankali ba zai ɗauka ba. To Allah sauƙi, Allah shirya da shi. Kar ku yadda, kada ku masa da'a. Wani zai ce ai matansa ne. Baka da hankali, baka da hankali, baka san me kake ba. Matansa ne tabbas, amma shari'a ta ba shi dama inda zai amfana da kowace daban privately. Akwai shiga hakkin ɗan adam a nan. Ka ɗauki mace da zafin kishin da take da shi, ka saba wa Allah, ka aikata haram, ka haɗa ta da ‘yar uwarta wuri guda ku kwanta tare, kuma wai ta ƙi yadda, wai ka dake ta. Ya kamata wannan a samu itace a masa duka.
Gaskiya ne.
A bashi kashi, ko baka ce gaskiya ba ma gaskiya ne ayi. Kuma ba ku da zuciya ma.
Har sau 5 fa.
Wala ba ku da zuciya, da ke da kishiyar taki, ki gaya mata ba ku da zuciya ba kuma san me kuke yi ba. Ku ƙaurace masa, shi kaɗai ne namiji? Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, shirme. Mutumin da baya tsoron Allah, mutumin da yake dabbanci, yake dayusanci, yake aladanci. Ya je ya karɓo wani tsari na boka ne watakila. Ni injiniya ban gamsu wannan mutum yana cikakken hankali ba. Kuma ni ban gamsu cewa wannan mutumin ba wani boka ne ya je bashi wani laƙani cewa ya rinka haɗa matansa a shimfiɗa guda ba. Yana alaƙa da su. Bai kamata mu yi sakaci wajen ba da fatawa, mu yi sako-sako wajen ba mutanen nan amsa ba. Saboda wani shakiyanci ne za a shigo da shi kuma na daban. Kuma ya kamata ku kai shi ƙara ƙungiyar mata 'yan women right, ku kai ƙaran wannan mutumin. A neme su a ɗau mataki a kan shi. Ya ci mutuncin mata. A nan 'yan 'yancin mata ya kamata ku yi aiki. Ya ɗauki mace ya zo ya haɗa ta da 'yar uwarta matar aure da salatin annabi. Kuma ya yi ba a sau ɗaya ba, kuma har da duka. Ke ba ki da uba, ke ba ki da yaya, ke ba ki da 'yan uwa, ku je ku gaya wa iyayenku. Ku ce sun aura muku alade. Allah shiryar da shi, Allah ganar da shi. Muna masa addu'a, idan akan jahilci yake Allah ganar da shi. Idan ku akan shakiyanci ne Allah muku maganinsa. Kuma muna muku addu'a, ya Allah ya mai girma da ɗaukaka, wannan mutumi idan shakiyanci ne da saba maka da keta dokar ka ya Ubangiji.
Allah ka samarwa da matan nan yanci, ka raba su da shi, ka ba su wani miji wanda ba shi ba. Kar ki sake bari ya dake ki akan wannan abu, kuma kar ku sake bari ya haɗa ku a ɗaki ɗaya. In ya kira ku, ɗaya ta je, ɗaya kar ta je. In ya kira ɗaya, ka ce sai ta fito. In ɗaya ta shigo, ɗaya ta fita. Ku yi ta wasan ɓuya da shi a haka. Allah shirye shi.
Allah ya saka da alkhairi.